Masu kallon mu, za ku saurari dakon labaran mujallar Matashiya, inda a yau muke 7 ga watan Zulƙida shekarar 1441, wanda ya daidai da 29 ga watan Yuni shekarar 2020 miladiya. A labaran za ku ji cewa an tsinci gawar wata yarinya karama mai shekaru 6 a cikin wani masallaci da ke jihar Kaduna bayan wasu sun yi mata fyaɗe inda ta rasa ranta. Lamarin ya auku ne a ranar Juma'a da ta gabata a unguwar Kurmi Mashi da ke gefen babbar hanyar Nnamdi Azikiwe a ƙaramar hukumar Arewacin Kaduna. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, ASP Muhammad Jalige, ya tabbatar da aukuwar lamarin, amma ya ce kawo yanzu babu wanda aka tafke da ake zargi da hannu a aika-aikar, yayin da 'yan sanda ke ci gaba da gudanar da bincike. Masallatai a jihar Kaduna na ci gaba da kasancewa a rufe sakamakon dokar hana taruwar jama'a wanda aka kafa don hana yaduwar cutar coronavirus, yayin da aka gano gawar yarinyar yar misalin da misalin ƙarfe 3:20 na yamma a cikin masallacin. Matsalar fyaɗe ta ta'azzara a 'yan kwanakin nan a sassan Najeriya, abin da ya sa ƙungiyoyi daban-daban ke kira ga mahukunta da samar da dokar da za ta dinga hukunta masu wannan ta'adda. 'Yan tada ƙayar baya sun kashe sojojin Najeriya akalla guda tara tare da jami'an sa kai guda biyu lokacin da suka kai hari kan tawagar motocin da suke yi wa rakiya a jihar Borno. An dai rawaito cewa wasu fararen hula da dama sun ɓata sakamakon harin kwantar ɓaunar da mayaƙan suka kai musu. Mayakan dai sun buɗe wuta akan tawagar motocin sama da 100 da sojojin ke yi wa rakiyar ne a wajen ƙauyen Komla da ke kusa da Damboa, wanda ke da nisan kilomita 55 daga Maiduguri. Wani jami'in soja ya shaidawa kamfanin dillancin labarai cewa harin na kwanton ɓauna ne kuma mayaƙan sun yi amfani da manyan bindigogi da makaman roka. Bayanai sun ce mayaƙan sun kwashi abinci da kayayyaki a cikin motoci da suka kai hari kafin su janye zuwa cikin dajin Sambisa. Rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta tabbatar da kame 'yan fashi guda biyu a babbar gadar da ke hanyar Lagos zuwa Ibadan. 'Yan sandan dai sun yi nasarar kame 'yan fashin ne a lokacin da suke tsaka da fashi da makami a babbar gadar da ke karamar hukumar Obafemi Owode a jiya Lahadi. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Ogun, Abimbola Oyeyemi, shine ya tabbatar da hakan cikin wata sanarwa da ya raba manema labarai a jiya. Wanda ake zargin sun hada da Ibrahim Nura mai shekaru 27 dan asalin jihar Kebbi, sai Isaac Kiyek ɗan asalin jihar Benue. To masu kallon mu, kuna kallon labarai daga ɗakin watsa labarai na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Kazalika za ku iya bayyana ra'ayinku akan labaran da muke kawo muku da ma sauran shirye-shirye akan lambar waya 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan sako.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Ta barkamu da dawowa. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta zargi gwamnatin Najeriya da ƙin hukunta wasu daga cikin jami'an rundunar 'yan sanda da ke yaƙi da 'yan fashi da makami da aka zarga da aikata kisan gilla da kuma cin zarafin bil'adama. Rahoton da ƙungiyar ta gabatar tsakanin watan Janairu na shekarar 2017 zuwa watan Mayun da ta gabata ya bayyana laifuka 82 na azabtarwa da cin zarafi da kuma kisan gilla da jami'an rundunar 'yan sandan suka aikata, amma har zuwa yanzu babu wani jami'i da aka hukunta. Rundunar 'yan sandan Najeriya bata mai da martani dangane da wannan zargi ba. To daga ƙetare kuwa, sama da mutane 500,000 ne suka mutu sakamakon kamuwa da cutar coronavirus a sassan duniya, yayin da ta kama fiye da miliyan 10 kuma a nahiyar Turai da Amurka ke da rabin adadin masu ɗauke da annobar. Adadin mutanen da wannan cuta ke kama ya karu a ranar 21 ga watan Mayu, inda a cikin kwanaki 6 da suka shuɗe ta kama mutane miliyan 1.
Sai dai masana kiwon lafiya sun bayyana cewa hakikanin adadin mutanen da coronavirus ta kama ya zarce alƙaluman da hukumomin lafiya na duniya ke bayarwa da kimanin ninki 10, duba da cewa akwai ɗimbin waɗanda suka kamu da ita amma ba a yi musu gwaji ba a hukumance, wanda kuma suna ɗauke ne da cutar ba tare da sun nuna alamominta ba. A nahiyar Turai kaɗai cutar ta kashe mutane 195,995. Brazil, wanda ke matsayin ƙasa ta biyu a duniya da wannan cuta ta fi wa barna, ya yi nasarar kama mutane sama da 1,000 a cikin sa'o'i 24 da suka gabata kaɗai. Wannan adadi na miliyan 10 da aka samu na zuwa ne bayan ƙasashe da cutar ta fi kamari sun fara sassauta dokar hana fitar gida wadda aka kafa don hana yaduwar cutar. To da haka muka ƙarshen labaran, a madadin dukkanin abokanan aiki, musamman Rufai da Idris Gawuna da Fatima Abdulhadi Hotoro, sai ma Bashir Muhammad ya tallafa. Ni Ahmad Yasin na karanto nake cewa kasance da mujallar Matashiya.